Alaikum. So kamar yadda muka sani, Time Farm an jima ana mining, kuma insha Allahu a yadda suke nuna dai abubuwan sun zo gangara, tunda already sun ba da dama za a yi connecting na wallet. Kuma bayan ka yi connecting na wallet, za su nuna ma alamun kawai claiming, alamun bottle ɗin withdraw suke za a sa kawai kowa ya claiming nasa. Wannan nake gaya muku cewa muna sa ran cewa za a yi off-chain claiming ne wanda za a sa a exchanger. Yanzu akwai activities da ake wanda za ka ƙara samun HP ɗinka a wannan, za ka ƙara samun ko token ɗin nasu sosai da sosai. Bari mu shiga ciki mu ga wani activities ne. Kafin ranar da listing, so za ka samu ka tara abin da ka tara sosai da sosai. Kaga nan na farko dama shine abin da kake samu daily. Gashi nan kana za ka zo ka dinga claiming nasa. To da farko abin da za mu fara shiga mu duba shine za mu fara duba task. Amma kafin mu je nan, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna roƙon ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, likes, sannan kuma ka daure ko da done ne kai mana comment, ko done ko yes, duk abin da ka sa muna godiya da haka. So yanzu za mu shiga inda aka sa task domin mu je mu ga task da wani task da suke sa mana wanda za mu yi. Nan kenan. Mu samu kibiya wajen. So bara mu shiga. So waɗannan su ne task ɗin da za ka yi. Wannan task ɗin ka ringa yin su daily, za su suna yawan sa su. Don ko ka yau kan iya zuwa shekara ka tara an sama, kuma gaskiya suna ba mutum dama sosai ya tara balance. Nan su ne active wanda baka ba, nan kuma idan gashi nan complete. Wannan kuma su ne task ɗin da muka yi. So in dai kana yin haka, insha Allah za ga ka yi saurin tara shi. Sai kuma nan kuma ads. Nan wajen ads, abin da za ka yi shine za ka yi subscribing na ads ne. Idan kana so ka ba da talla, za ka biya da wannan token ɗin. Gashi nan suka ce gashi nan 20 million Time Farm users, 5 million daily active users. Abin da ake nufi nan, mutanen da suke mining nasa mutum miliyan 20 ne, sannan kuma wanda suke active user na daily 5 million ne. Sai suka ce to idan kana so za ka sa wani talla, gashi nan wajen da za ka bi, nan ne za ka taɓa ka shiga ka ɗora wani talla da wannan token. Gashi nan suka ce pay with second or USDT. Za ka iya biya da dala ko kuma ka biya da wannan shi wannan token ɗin wanda kake samu nasu. So shi ne za ka iya shiga. Idan misali kana da wani referral link da kake so a buɗe maka, a yi maka referral, so za ka iya zuwa ka sa shi a matsayin task. Idan ka sa shi, za ka biya da token ɗin da kake da shi, kuma task ɗinka zai hau kamar yadda ake task. Mu ma yadda muke task a cikin wannan application ɗin, kai ma haka za a zo a yi naka. So wannan shine wajen ads, kai ma za ka iya ba da talla kenan abin da suke nufi. So bara mu tafi gaba, tunda mu ba wai tallan za mu bayar ba. Sai mu back, za mu dawo nan inda aka sa activities. Bara mu sa mana kibiya a wajen yadda kowa zai fi ganin sa. Gashi nan inda aka sa activity, nan za mu shiga. So wannan activity shine akwai wani agogo da ake zuwa a siya wanda shi ma da second token ne. Second token shine abin da muke samu a cikin shi wannan Time Farm ɗin ake siya, ake zuwa a siye shi. Shine yake mana mining nan. Za ka idan mining season ɗinka ya expire, so za ka ƙara zuwa ka siya wani. Zan nuna mana yadda ake siyan sa. Sai kuma N, gashi nan N. So nake dinga nuna mana ta yadda za mu gane inda muke shiga. Ga N, za mu taɓa N. Na farko za mu taɓa mu ga bayanin da store yake nufi. Suka ce farmer assistance. Waɗannan duka waɗanda kake gani su ne za su taimaka maka wajen tara assistant wanda zai taya ka wani aiki. To shi zai taya ka aikin tara shi wannan HP token ɗin. Idan da kai da kanka kana iya mining ka samu guda 100,000 a awa ɗaya, so shi zai iya taimaka maka dinga samun miliyan 1 a awa ɗaya. Amma shi ba free bane. Idan kun kalla, za ka siye shi da na farko za ka siye shi da 1 ton, na biyu za ka siye shi da 1 ton, na uku za ka siye shi da 0.2. Amma ya danganta. The more na price ɗinta, the more na abin da za ka yi dinga samu. Kuma ga shi har da wannan ticket ɗin wanda shi kansa rating ne wannan ticket ɗin, kun gan shi, in ka siya har da shi za a siya maka. Kuma mu sani wannan ticket ɗin yana da matuƙar amfani, sai har an zo listing wajen allocation, sannan da shi za su lissafa shi ma su yi mana allocation wannan ticket ɗin. Kun gan shi nan wajen? To kaga har da ticket ɗin. Kaga nan wannan fa ton 3 za ka sa ka siya, amma ticket ɗin guda 30 za su baka. So tun kaɗan ya kamata mu gane cewa ticket ɗin yana da daraja. To duka waɗannan farmer assistance ne wanda za su taimaka ma wajen tara shi wannan token ɗin da wuri.
Kuma sannan na ba mu gaya mana cewa daily in kana shiga kana daily login, kullum ana baka wannan ticket ɗin guda ɗaya. To kaga shi kansa wannan ticket ɗin ba abin yadarwa ba ne. Sai na biyu suka ce bon weekly challenge. Wannan wanda zaka sa dala ka siya ne. No need a ce wai mutum ya sa wai dala, kawai dai bari mu ci shi. Saboda mu ba kuɗi muka zo sa musu ba, gaskiya kuɗi muka zo nema. Wace amma duk wanda yake ganin zai yi duka bayanan gasu nan, za ka iya shiga ka canza ka tura musu ga address ɗin da aka tura da bayanan komai ta yadda za a ƙara maka saurin mining abunka. Amma dai wannan bana ba mutum shawara da ya sa. Suka ce transfer sakan. Suka ce yanzu zan iya tura wani, kamar yadda na gaya mana dama da can baya, sun buɗe voucher wanda za ka iya transfer. Sun buɗe voucher kai wanda a yadda tsarin voucher yake kawai sai dai za ka iya tura abokinka amount na kaza, shi ma zai turo ma amount na kaza. But amma ba za ka yi unlocking na transfer ba sai ka sa 1 ton. Ga user ID ɗinka nan, idan za a turo ma ta ciki za a turo ma. In za ka tura wa mutum za ka busa zai connect na wallet naka, zai ka cikin wallet naka sai ka sa musu 1 ton, sai ne za a buɗe ma transfer na ta yadda za ka iya tura wani. Mun ga dai nan me yake nufi, so bara mu fita. Sai kuma wajen staking. Shi kuma wajen staking shine idan ka zo ka dinga staking token naka. Abu na farko shine idan za ka staking nasa na kwana 3 za a baka 0.5%. In yi kwana 3, yawan abin da ka sa za a baka 0.5% na wannan yawan wannan abu. Idan ya kwana 15 za a baka 2% na yawan wannan abu. Idan ya kwana 45 za a baka 5% na wannan abu. 5% na kwana 45 shine idan na yi staking guda miliyan 100. So in staking ɗin ya ƙare za a ƙara min da guda miliyan 5 na kwana 45 ɗin nan. So shine bayanin da suke yi. So bara mu koma tun nan wa staking zamuyi ba. Sorry, mun fito, bara akwai sai kuma invite friend, shine wanda za ka gayyace na a friend ɗinka. So kuma shine za ka gayyace na friend wanda za ka copy address ɗinka. In kai copy address ɗinka za ka tura duk wanda kake so ka invite domin ka ringa samun referral income. Gashi nan link da aka copy, in ka danna copy link ka riga ka yi copy, za ka tura musu kafin a yi kafin ranar listing ka samu ka tara abin da ka tara. So wannan shine. Sai kuma na ƙarshe, option na ƙarshe shine wallet. Mu jira ta ɗan buɗe mana duba da network. So tun a nan wajen za ka iya duba alamu na cewa eh, ga abin da za ka iya claiming kuma ga abin da ka tara duk da ba su yi swapping ba. Shi nake gaya mana a nan ne za su ba mu dama mu yi on chain off chain transaction kai, shine wanda in sun ba za a yi listing za mu tura shi cikin exchange mu. So yauwa gashi ya buɗe. So nan kaga already na riga ni na yi connecting na wallet ɗina. Amma abin da kun ga balance ɗina, abin da suke nuna a balance ɗina, ina da guda miliyan 51. So na yi staking na ragowar duka yana cikin balance ɗina na staking. So iya wanda yake akan balance naka dama shine aka iya withdraw. So sai mu kiyaye da lokacin da za mu yi staking, kada sai an zo dab da listing ka je ka staking, babu damar da za ka ci staking. A iya wanda yake a wallet ɗinka shi zaka withdraw. Bari mu cancel wannan connecting wallet da muka yi, mu sake yi ta yadda kowa zai gane. Idan ka zo dama naka haka zai kawo maka, sai ka danna connect wallet. Sai ka zaɓi wacce wallet za ka connecting da ita a nan wajen. Misali mu za mu connecting da Tonkeeper, zan danna Tonkeeper. Sai in danna connect. Zan sa password ɗina da nake amfani da shi. Bayan na sa password zai wuce da ni alamu na cewa Tonkeeper na ta yi connecting. So amma ina daɗa ba mu shawara, kar ka saki wallet ɗinka da kake ajiye coins a ciki ko kuma kake holding coins ka dinga zuwa kana connecting nasu da wasu airdrop. Ka ware wallet ɗinka wadda kake ajiye abubuwan ka sannan da kuma wadda kake holding na coins naka da kuma wadda kake connecting na airdrop. Wannan da shi ne. Kuma dama wannan connecting wallet shine kusan abu na ƙarshe da za mu yi. So bara mu koma mu gani shin wallet ɗin namu yayi daidai ko bai yi ba. Kun gani wallet ɗin ya riga yayi connecting. Idan har sun ba da dama za a yi withdraw a wallet, so kawai withdraw za mu danna. So wannan shine, ba wani abu mai wahala a ciki. So idan kun ji daɗin bidiyon nan ka.